Bismillah, assalatu assalamu ala rasulillah, alhamdulillah, wa subhanallah, hina tumsuna wa hina tusbihun, wa lahu alhamdu fis samawati wal ardi wa ashiyan wa hina tudhhirun, yukhrijul hayya min al mayyiti wa yukhrijul mayyita min al hayy wa yuhyi al arda ba'da mawtiha wa kadhalika tukhrajun. Allahumma bika amsayna wa bika asbahna wa bika nahya wa bika namutu wa ilayka nushur. Amma ba da yan uwa masu albarka, sannunmu da sake saduwa a cikin wani sabon shiri na wato falala da muhimmancin addu'a da roƙon Allah, ai addu'a da zikirin Allah subhanahu wa ta'ala a cikin dukkan rayuwa. Darasin da ya gabata muna tattauna magana addu'o'in kwanciya. Akwai wata addu'a mai matuƙar muhimmanci wadda Bara ibn Azib ya ruwaito ta daga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, ya ce annabi ya bani haddata, na zo wajen kawo haddan ma saboda muhimmanci na ɗan canza lafazi, annabi ya ce a koma Bara, sai ka sake jaddada haddata saboda muhimmancinta. Idan mutum ya shirya zai kwanta ya gama komai na addu'o'in da muka lissafo a darasin da ya wuce, to sai ya kwanta da tsagin jikin dama ya ce bi ismika rabbi wada'atu jambi wa bika arfa'u, fa in amsakta nafsi fahfazha, wa in arsaltaha, fa in amsakta nafsi farhamha, wa in arsaltaha fahfazha bima tahfazu bihi ibadaka salihin. Allahumma aslamtu nafsi ilaik wa fawwadtu amri ilaik wa alja'atu dhahri ilaik ragabatan wa rahbatan ilaik, la malja'a wa la manja minka illa ilaik. Allahumma amantu bi kitabika alladhi anzalt wa bi nabiyyika alladhi arsalt. Wajen ba da hadda manzo Allah ce Bara'u karamta mana karatun da na karanta maka, sai ce Allahumma amantu bi kitabika alladhi anzalta wa bi rasulika alladhi arsalta. Annabi ce ba haka na baka ba. Ka kusan in ana maganar mutum law kana dinu bir ra'ayi, a ce wa bi nabiyyika alladhi arsalta wa bi rasulika alladhi arsalta. Annabi ya karanta mashi wa bi nabiyyika alladhi arsalta, shi kawai karanta wa bi rasulika alladhi arsalta. Annabi ce in na baku hadda ku riƙe yadda na baku kuma ido mana haka. Ka iya cewa duk ɗaya ne, wa bi nabiyyika wa bi rasulika, amma ce ba ɗaya ba ne ba yadda na bayar. Shi yasa ake gudun wato bid'a ko ƙirƙirar wani abu cikin sha'anin karantarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yadda ya faɗa haka ake faɗa. In ana son ai abun ta'abbudan a samu lada, in ba a gudun a taɓe, tun da wancan hadisi na Ummul mu'minin, man ahadatha fi amrina hadha ma laysa minhu fa huwa rad, wanda duk ya kirkiri wani abu a cikin addini wanda ba haka annabi ya karanta ba, babu hatimin annabi bisa abun, ya buga masa hatimi cewa haka za a yi, to fa za a maida masa. Illa da ke kwaɗi bai samu ba, in tsaro tsari yake nema bai samu ba, in duk wata falala ce ba abin da ya samu saboda ya canja abin, in ba canjin kuskure ba, canji na da gangan. Allah maɗaukin sarki duk ibadar da aka yi babu hatimin annabi akan ta ba karɓaɓɓiya ba ce ba. Da haka in mutum zai kwanta ya kwanta da ɗagin dama, ya ce da sunan Allah na kwanta, da sunanka Allah na ɗora sashen jikina, kuma da sunanka nake ɗauka sashen jikin ina tashi farkawa. Allah wato na miƙa al'amari na gare ka gabaki ɗaya, kuma na dogara gare ka cikakken dogara. Wannan kwanciya da zan yi Allah, idan ka karɓi rayuwata ban tashi ba, kai mani gafara. In kuma ka maido rayuwar hannuna, Allah ka kare ta daga dukkan sharri da fitintunan rayuwa. Ya Allah, na yi imani da littafinka da ka aiko, shine Alkur'ani. Na yi imani da manzonka wanda ka aiko, kuma na yi imani da kai ya Allah. Sai mutum ya kwanta da wannan cikakken imani. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce in musulmi ya kwanta Allah ya hukunta mashi rasuwa cikin wannan yanayi, to Allah ta'ala zai gafarta masa ya bashi aljanna. Wani garanti ne na shiga aljanna. Ka wannan addu'a tana da matuƙar muhimmanci. Daga nan sai addu'ar tashi daga bacci. Ya kamata mutum cikin bacci duk sadda ya juya, in ya san ya juya, ya ambaci Allah a cikin wannan juyawa. Daga nan har Allah ya tashe shi lafiya. To in ya tashi daga bacci sai ya yi addu'a. Ita ma zai fara da la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumitu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Yace alhamdulillahi alladhi ahyana ba'da ma amatana wa ilayhi nushur. Ya faɗi wannan kalmar. Wato yabo da godiya sun tabbata ga Allah wanda ya tayar da mu daga mutuwa, tun da bacci ɗan ƙanin mutuwa ne, an sha wucewa daga nan. A zo ga mutum kwance ana mai makida bai ji, ga wani abu mai cutarwa bai gani. Saboda haka bacci wani yanayi ne, wani ɗan darasi ne na mutuwa. To sai ya gode ma Allah da Allah ya sa bai wuce ba daga nan. Allah ya maido rayuwar, sai kuma wato ya buɗe babin rayuwa da tauhidi mai ƙarfi, shine na la ilaha illallah ɗin nan. Abu ne mai matuƙar muhimmanci. Allah ya sa mu dace. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.